Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Mazan Kenan, wallafar Zulai Sabitu. Washe gari ko da Khalil ya isa Difa bai zame ko ina ba sai gidan wani yayansa. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Ni fa ina son ƙara aure." Haɗe rai yayi ya ce, "Wai Ibrahim, kana da hankali kuwa? Ina kake son kai kanka? Mata biyu fa, kana shirin yin ta uku." Jinjina kai yayi ya ce, "Na riga da na saka bakina a cikin lamarin, kuma ba zan taɓa ja da baya ba." Daga haka ya miƙe ya bar gidan har sai da ya kai ƙofa ya ce, "Ka je kai ka sani, amma ka sani babu hannunmu a ciki, duk abin da zai je ya dawo." Daga haka shi ma Khalil ɗin ya bar gidan tare da ikirarin ko da duniya gaba ɗaya za su juya masa baya, to ba zai canja niyyar da ya ta auren Zulfa ba. Rashida kuwa Khalil na barin gidan cike da baƙin ciki ta kwanta ta yi bacci. Washe gari tun safe ta fice daga gidan domin ɗaukar mataki akan abin da Sakina ta yi mata. Domin ta riga da ta saka a cikin ranta cewa Sakina ta yi mata satar kwana ne, shi yasa Khalil bai ko damu da kulawa da ita ba. Gidan bokan da ta saba zuwa ta nufa, yau kam ko rakiya bata jira aka yi mata ba, kamar yadda ta saba, ta gurfana a gaban boka tana mai cewa, "Ya kai mai maganin damuwata." Daga mata hannu yayi kafin ya kece da dariya, ya ce, "Kar ki ji komai, ki koma gida, mu kaɗai muka san yadda za mu yi da Sakina." Cike da ƙwarin gwiwa ta buɗe jakarta ta zube masa uban kuɗi. Kafin ta fito daga gidan bokan ta nufi gidanta, a inda ko yaranta bata shaidawa za ta fita unguwa ba. Sai bayan ta dawo ne ta sanar da su ba nisa ta yi ba. A can Katsina kuwa yanzu na riga da na haƙura, na fawwala wa Allah komai, na san ba ni da wani gata sai nasa, kuma ni ɗin mai rauni ce, a koda yaushe gabansa nake komawa domin kuwa shi ne bangona. Ina zaune sai ga kiran babana ya shigo wayar, ban yi jinkiri ba na ɗaga, na yi sallama ya amsa min kafin ya ce, "Kin kuma yarda ni ko?" Na girgiza kai na ce, "Ai ban isa na yarda babana ba, kawai dai na ɗaga maka ƙafa ne don ka samu damar yin shirinka." Sai ya ce, "To ai na gama shirin nawa, lokaci kaɗai nake jira." Na jinjina kaina na ce, "Allah ya kai mu lokacin ya kuma tabbatar mana da alkhairi." Sai ya amsa min da amin. Kafin ya ce, "Zuwa ranar Litinin zan aiko da kuɗin sadakin, hakan yayi?" Na gyaɗa kai kamar wanda ke gabana na ce, "Eh yayi, babu damuwa." Shiru ne ya biyo baya, to ɗaurin auren kuma a ranar Juma'a za a yi. Nan ma na amsa masa da to Allah ya kai mu. Muka yi sallama ya kashe kiran. Kasancewar na riga da na san halin kayana, ban yi yunƙurin sanar da wani daga cikin mutanen gida ba, domin kar lokacin yayi su ji shiru su kuma yi tsammanin zancen banza ya yi musu. Wayata na ɗauka na kira Besti, na ce don Allah ina son mu tattauna. Na faɗa bayan ya ɗaga kiran, na ce za ka zo gida ko kuma mu haɗu a online? Amsa min yayi, a'a ki bari mu haɗu online ɗin kawai zai fi. Nan muka yi sallama, na kunna datar wayata, ina zaman jiran zuwan nasa. Sai ga text ɗinsa, me yake faruwa? Reply na yi da babana ne ya ce zai aiko kuɗin sadaki ranar Litinin, idan ya so ranar Juma'a sai a ɗaura aure. Jim kaɗan ya yi sai gashi ya amsa, to ai wannan abin farin ciki ne, sai ki sanar da Umma da su Baba Liman ko? Girgiza kai na yi kafin na ce zan fi son sai maganar ta tabbata kafin na sanar da su. Amsawa ya yi da amma dai kin san ta kansu za a biyo ko? Shiru na yi ina nazari kafin na ce haka ne, amma dai mu ɗan jira kaɗan. Sai ya amsa da to babu matsala, za mu jira ɗin, amma kar ki manta ki yi masa tuni da takardar gwajin jini. Tagumi na buga domin na manta sam da wannan magana, na ce babu damuwa zan faɗa masa. Sai muka yi sallama, ina mai nazarin ta ina zan fara yi masa magana takardar gwajin jinin wanda na riga da na san wajibi ce a wajen ɗaurin aure. Don idan babu su ba za a ɗaura auren ba. Ganin dai tunanin da nake yi ba mafita ba ce a gare ni, sai kawai na tura masa saƙon sallama. Bai yi min reply ba a lokacin sai da dare ya yi. Sannan ya amsa min sallamar da na yi masa. Na ce babana dama akwai maganar gwajin jini ne, na manta ban yi maka zancen ba. Sai ya aiko min da faɗin akan me za a yi gwajin, an ce ina ɗauke da wata cuta ne? Cikin son kwantar masa da hankali na ce ai ba wai yana nufin kana da wata cuta ba ne. Kawai dai saboda mu tantance lafiyarmu da kuma goben lafiyar yaran da za mu haifa. Bai amsa min a lokacin ba sai bayan wasu mintuna 10 ya ce min to na ji za a yi. Wani daɗi ne na ji ya mamaye min zuciyata.
Don san ban yi tsammanin abin zai zo da sauƙi har haka ba, amma sai na ce, to a ina za mu yi, a Nijar ko a Najeriya? Aiko min yayi da faɗin kowa ya yi daga nasa ɓangaren mana, zan aiko da shaidar idan na gama. Na yi masa godiya kafin na ce zuwa gobe zan je asibiti don yin nawa. Ya ce Allah ya kai mu. Daga wannan lokacin bai kuma yi min magana ba sai bayan kwana 2. Kiransa na yi ta WhatsApp, bayan ya ɗaga na gaishe shi na ce, babana shiru sakamakon har yanzu shiru yayi. Ya ce ab, kin ga na mance samsam. Na ji haushi amma sai na ce ai kam dai yanzu na tuna maka ko? Ya gyaɗa kai ya ce na tuna ai da kika tuna min za a yi. Muka yi sallama ina jinjina girman lamarin nasa a cikin zuciyata. Sai bayan kwana 3 ya kuma kira na ya ce aiko da account number ɗin da za a saka miki kuɗin sadakinki. Na ce to babana yanzu zan aiko. Muka yi sallama na aika masa account ɗin Abubakar. Jim kaɗan sai ga kiran Abubakar ɗin ya shigo wayata, na ɗaga tare da son jin abin da zai faɗa. Ya ce bestie, an aiko min kuɗi kimanin jaka 100. Shin ko naki ne? Shiru nai ina nazari domin idan dai na wani ai 300 muka yi da shi ba 100 ba, sai ban ce komai ba. Na ce eh to mun yi magana akan zai aiko da kuɗin sadakin ta account ɗinka, to ina ga shi ne ya aiko ɗin ko, amma kaɗan yi haƙuri na tuntuɓe shi sai mu ji. Ya ce to ba matsala sai na ji ki. Kiran lambar babana na yi, bayan ya ɗaga na ce babana na ga saƙo. Ya ce to na ji. Shiru ne ya biyo baya sai kuma na ce amma babana ai ba haka muka yi da kai ba. Sai ya ce am me kuma na yi? Na yi shiru cike da jin haushi na ce amma babana ai 300 muka yi. Saboda na faɗa maka uzuri na zan yi wasu siyayya ne. Shiru ya yi sai can ya ce abin da ya samu kenan kuma siyayya ai ba dole ba ne. Na gyaɗa kai na ce to shi kenan. Ga mamaki na sai na ji ya ce ko kuma ba za ki karɓa ba ne? Na girgiza kaina ina jin wani irin haushinsa amma sai na danne na ce a'a ai babu komai. Albarkar da ke ciki muke fata ba wani abu ba. Bai ce da ni komai ba ya kashe wayar. Na jingina kaina da bango ina tunanin irin rayuwar da zan yi a gidan wannan mutumin. Ban yawo ne ba sai jin hawaye na yi sun zubo min. Zama na yi jingum ina karanta wasiƙar jaki, san ban san ta ina zan fara fuskantar wannan al'amari ba, amma dai sai na yi addu'a da kuma fatan alkhairi na ci gaba da uzurina. Tashi na yi na fita tsakar gida jin sallamar Abubakar suna gaisawa da Umma. Na tarar da shi sai ya ciro kuɗin ya miƙa wa Umma ya ce mun yi goshi Allah ya kawo mu lokaci. Hannu biyu Umma ta saka ta karɓi kuɗin ta ce alhamdulillah. Abubakar shi kuma wannan a ina ka samo shi? Dariya yayi ya ce Umma ki kwantar da hankalinki. Wannan labarin duk zaki same shi a wajen Hassana. Gyaɗa kai Umma ta yi ta ce ai kuwa zan jira. To ka kai wannan gidan liman kaga dai shine jagora. Karɓar kuɗin ya yi ya sakar min murmushi kafin ya juya ya nufi gidan Baba Liman. Ni kuwa ɗaki na koma na kira wayar Hassana tana ɗagawa ta ce ukuti Allah yana gab da amsa mana addu'ar mu. Da mamaki ta ce me ya faru? Sai da na yi shiru kafin na ce babana ya aiko da kuɗin sadakin. Ta ce alhamdulillahi yar uwa na ji daɗin wannan labarin. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na amsa da amin sai na ce amma zan fi son kar na sanar da Umma gaskiya akan matansa. Ta amsa da hakan zai fi kawai tunda dai ba za ta amince da zuwa gidan mata biyu ba. Shi kuma wannan auren babban rabon da ke cikinsa sai Allah. Na ce haka ne ashe dai kin gane. Ta yi murmushi wanda zan iya jiyo sautinsa ta ce zan zo na yi mata bayani amarya. Nan muka yi sallama da juna. Ina nan zaune auta ta shigo ta ce anti wai ki zo in ji Baba Liman. Miƙewa na yi na sanya hijabi na na fito don zuwa gidan Baba Liman ɗin kamar yadda saƙon ya tarar da ni. Ina shiga gidan na gaishe da mutanen gidan suka amsa kafin matarsa ta ce da ni ki shiga daga ciki yana ciki. Ina yin sallama ko ya amsa sai na zube akan ƙafafuna ina mai ƙoƙarin gaida shi amma sai kuka ya kawo wa hanzari na saƙo. Bai yi ƙoƙarin hana ni zubar da hawaye na ba kafin ya ce tabbas aure lokaci ne kuma babu wanda zai wuce zanen ƙaddarar rayuwarsa. Ina so ki saka a ranki wannan aure za ki yi shi ne domin neman kusanci da mahaliccinki. Sai ya yi shiru ya ce kin shigo wata gaba ta rayuwarki wadda ba zan ce ita ce mai wahala ba amma kina buƙatar jarumta da juriya. Kar ki manta babu abin da ake samu a banza. Komai sai an sha wahala. Haka kuma aljannar Ubangiji take. Ya ƙara faɗa. Na share hawaye na nace Allah ya saka da alkhairi babana. Ya amsa min da amin kafin na miƙe jiki babu ƙwari na fito da niyyar tafiya gida. Bayan kwana 2 da faruwar haka na kira shi a waya bayan ya ɗaga na gaishe shi na ce babana har yanzu babu takardar fa kuma gashi saura kwana 2. Sai ya yi shiru bai ce komai ba.
Na kuma ƙarawa da cewa, babana kana ji na? Ya ce na ji mana, sai kawai ya kashe kiran. Zama na yi tagumi, ina tunanin wace irin rayuwa zan yi da wannan mutumin a haka. Amma sai na saka salama a cikin raina na ci gaba da zaman jiran Hassana da ta ce min za ta zo. Washe gari har la'asar bai kira ni ba. Ranar kuwa ta kama ranar Alhamis ne. Abubakar na kira a waya, bayan ya ɗaga na ce, "Bestie, har yanzu babana bai aiko da gwajin sakamakon ba." Shiru yayi kafin ya ce, "Ya Allah, gaskiya bestie, wannan lamarin akwai abin dubawa. Ko dai mu mayar masa da kuɗinsa ne?" Sai na girgiza kai na ce, dukkan abin da za mu hango ba zai kai wanda Baba Liman zai hango ba. Tunda dai kaga bai ce komai ba akan al'amarin auren nan. Tun wurin mu ma mu ja bakin mu mu shiru. Ya ce haka ne kuma, ki bari zuwa anjima zan san abin yi. Yanzu ina wani ɗan aiki ne. Muka yi sallama, na ci gaba da zaman shirin da nake yi domin Umma na tare da yara suna hira, ba na so na je kusa da ita har ta fahimci damuwar da nake ciki ita ma ta shiga damuwa. Bai kuma kira na ba sai washe gari da misalin ƙarfe 9 na safe ya ce, "Bestie, menene sunan angon?" Na amsa masa da Ibrahim Khalil Maiga. Ya ce to shikenan an gama, ba tare da wani bayani ba ya kashe kiran. Amma na riga da na fahimci takardar gwajin ce zai aiko. Muna hira da Hassana sai Baba Liman ya shigo gidan da sallama, ya samu Umma suka gaisa. Ya ce wakilai guda biyu sun taho daga Maraɗi. Don zuwa nan za a ɗaura auren Zulfa idan aka yi sallar Juma'a. Ina fatan dai babu wata damuwa ko? Girgiza kai Umma ta yi ta ce babu komai, tunda dai ku manya kuka amince da wannan magana sai dai mu yi musu fatan zaman lafiya. Ya yi mata godiya tare da sallama. San ban yi mamakin abin da Baba Liman ya faɗa ba. Dan na ga an kusa sati 3 da ya buƙaci na aika masa da lambar wakilai na. Na aika masa da lambar Baba Liman ɗin. Ina zaune sai ga kiran Abubakar, na ɗaga ya ce ga sakamakon naki nan da nasa duk an samu, ya za a yi da su? Na amsa da faɗin nawa a kai wa Baba Liman, shi kuma nasa sai ka samo ɗaya daga cikin wakilan da aka ce an aiko daga Maraɗi sai ka ba su kuma ka yi musu bayani. Ya amsa min da to, kafin muka yi sallama ya kashe kiran. Ni kuwa na ci gaba da karatun wasiƙar jakin da na saba yi. Lokacin sallah ne ya tashe ni, na miƙe na ɗauro alwala na yi sallah. Na janyo Alƙur'ani mai girma na fara karatun Suratul Kahf. Bayan na gama na yi addu'o'i na, na janyo wayata na kunna data. Sai ga kiransa ya shigo wayar. Na ɗaga tare da sallama, ya ce da ke da duk wani abu da kika mallaka a jikinki kun zama nawa. Sai yanda na yi da su. Gyaɗa kai na yi tamkar ina gabansa, jin shirin da na yi. Sai ya yi murmushi ya ce, je ki duba na aiko miki da saƙo. Sai ya kashe kiran. Tamkar wadda ake ingizawa haka na shiga WhatsApp ɗina. Saƙonnin guda biyu ne, na farkon na fara saurara ina jin yadda ake ambatar an ɗaura aure na da shi. Ɗayan kuma voice note ɗinsa ne yake cewa shi kenan dai daga yanzu babu abin da zai min shamaki da ke don kin zama tawa. Wani irin sanyi ne na ji ya ziyarce ni, ban san kuma lokacin da hawaye suka zubo min ba. Na haɗe kaina da gwiwa tamkar wata ƙaramar yarinya, na fashe da kuka, wanda ni kaina a lokacin idan zaka tambaye ni kukan me nake yi ba zan ce maka na sani ba. Ina dai jin zuciyata ta yi min nauyi. Wayar na janyo na lalubo lambar Yaya Salman na naɗa masa voice note, amincin Allah ya tabbata a gare ka yaya. Allah bai kaddara za mu yi rayuwa a ƙarƙashin inuwar aure ba, don yau ɗimbin jama'a sun shaida ɗaurin aure na da wani ba kai ba. Ina fatan hakan ya zama alkhairi a gare mu. Ina yi maka fatan alkhairi da kyakkyawar gobe. Na yi rashin soyayyar gaskiya wadda ta kasance naka yayana. Zuciyata ba za ta taɓa madadinka ba. Daga nan kuma sai wani sabon kukan ya kuɓuce min. Sai da na yi mai isata babu mai rarrashi na, na share hawaye na. Ina ƙoƙarin tashi na fita tsakar gida sai ga Umma da Hassana sun shigo ɗakin, da dukkan alamu labarin ɗaurin auren ya iske su daga bakin Baba Liman. Ina zaune sai wayata ta yi ƙara, na ɗaga na gaishe da Baba Liman, ya ce Zulfa zo gida yanzu. Na miƙe duk jikina babu ƙwari, na saka hijabi na, na sanar da Umma na fice zuwa gidan nasa. Ina isa na tarar da shi a ƙofar gida tare da baƙi guda biyu. Na gaishe su sai ya ce wannan su ne suka zo ɗaurin auren ku. Ki kai su gida wajen ummanki. Jagora na yi musu har cikin gida, suka gaisa da Umma, suka kuma yi mana Allah ya sanya alkhairi suka fito daga gidan. Sai wajen la'asar yaran da muke yin maulidi da su Ɗaya daga cikinsu ya kira ni, na ɗaga muka gaisa, ya ce anti mun ji labarin kin yi aure daga bakin Abubakar. Na ce haka ne, wallahi yau aka ɗaura auren. Sai ya ce Allah ya sanya alkhairi anti, a ba mu dama mu yi majalisin yabon annabi kuma mu taya murna. Na gyaɗa kai na ce babu damuwa, ka kira 'yan uwan naka sai ku zo mu tattauna. Muka yi sallama na fito tsakar gida, kasancewar babu wanda muka faɗa wa bikin shi yasa gidan namu babu kowa. Na sanar da Umma yadda muka yi da yaran nawa. Ta yi min Allah ya sanya alkhairi. Bayan sun zo muka tattauna, na ɗauki wasu 'yan kuɗi na ba su domin su yi shirye-shiryen taron bikin da za su yi. Washe gari kuwa a ƙofar gidanmu aka taru jama'a sosai. Ana ta majalisi, sai kuma a wannan lokacin ne al'ummarmu makwabta suka shaida na yi aure a Nijar. Sosai muka yi hidimar bikin nan namu har yamma muka gama komai, kowa ya kama gabansa, na koma cikin gida. Washe gari sai na fito tsakar gida na tarar da Umma tana tsintar wake. Na jawo kujera na zauna a kusa da ita, na ɗauki tire ɗin da ta ɗaura a kan cinyarta na ce, Umma ai da kin kira na yi miki. Sai ta yi murmushi ta ce, ai wannan ba komai ba ne, Allah ya yi muku albarka. Na amsa da amin. Umma wai ina su Jannat ne? Murmushi ta yi ta ce, yau kin ga rikicin da suka sha da auta akan a yi wanka a tafi makaranta kuwa? Na yi dariya na ce, kai Allah ya shirye su, wannan uwa da ya sai addu'a. Muka ci gaba da hirar da muke yi har ta ce, to yaushe ne za ki tare? Don mu samu a sayi abin da ba a rasa ba. Girgiza kai ne na ce, to Umma ban sani ba, don ba mu yi maganar da shi ba, amma duk ranar da muka yi magana zan sanar da ku. Sai ta gyaɗa kai ta ce, Allah ya amince mana. Na amsa da amin. Muka ci gaba da hirar mu. Da daren ranar ina kwance a kan gado sai na yi wani mafarki da wata mata ta biyo ni da wuƙa, bakinta yana zubar da jini, tana taɓaɓɓaka dariya. Ni kuwa ban damu da abin tsoron da ke kan fuskarta ba, sai ƙoƙarin gudu nake yi don na tseratar da rayuwata. Wani dutse da ya taɗe min ƙafa na faɗa a ƙasa. Daidai nan ta zo ta ɗaga wuƙar da niyyar ta caka min, sai na farka. Jikina sai karkarwa yake yi, na shiga yin addu'a domin wani irin tsoro ne ya yi wa zuciyata dirar mikiya. Da taimakon addu'ar da nake yi ne na fara samun nutsuwa, har zufa ta shiga tamfatso min, sai na miƙe na shiga banɗaki na yi wanka. Bayan na fito na zauna tare da yin tagumi ina karanta wasiƙar jaki. Sai kuma rayuwar da na yi a baya ta fara dawo min tamkar wata sabuwar fim da ta fito yanzu yanzu. Idanuna rufe, ina bin bayan ƙwaƙwalwata a duk abin da ta hasko min wanda ya shafi rayuwata ta baya a gidan tsohon mijina. Mun haɗu da Sufiyan a shekarun baya, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanina da shi, wanda a kullum ba mu da buri da ya wuce aure. Duk da dai Sufiyan yana da mata, bai yi min shamaki da aurensa ba, don ban damu da matsalar matarsa ba, bare kuma irin ƙalubalen da zan fuskanta. Na sanar da Hassana cewar Sufiyan yana da mata, sai ta nuna ƙin amincewarta, amma da ta fahimci tabbas ina son sa, sai kawai ta amince aka fara shirye-shiryen aurenmu da Sufiyan. Ba tare da matarsa ta taɓa tunanin kira na bare kuma har ta saka fargaba a cikin raina ba. Guda ake yi ta ko'ina har jama'a suka dangana da ɗakina, sai da suka kai ni wajen uwar gida tare da roƙon alfarmar mu yi zaman amana. Ta ce ai babu komai, ni san ban yi tsammanin zan yi kishi da ita ba. Ai ‘yar uwata ce, kuma ba zan taɓa canza wannan matsayin daga zuciyata ba. Cike da farin ciki dangina suka shiga jinjina mata, mutane suna ta yaban halayyarta. Nan mutane suka tafi suka bar mu daga mu sai halinmu. Tun ina zaune a bakin gado ina jiran shigowar ango, amma abin ya ci tura har bacci ya fara ɗauka ta. Daga nan kan gadon na sauka na shiga ban ɗaki na yi wanka na ɗauro alwala na zauna a tsakar ɗaki ina jiran shigowar ango, amma shiru bai shigo ba. Kan gadon na koma na zauna cike da takaici, don ni dai ko a tarihi ban taɓa jin an yi haka a daren aure ba. Babu ango babu dalilinsa. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba a wajen. Kiran sallar farko ne ya tashe ni. Na shige na yi wanka, na tada kabbara har na gama yin azkar ɗina shiru babu labarinsa. Wajen ƙarfe 10 na safe na gaji da zaman ɗakin ni kaɗai kamar mayya, sai na fito zuwa falo. Ban tarar da uwar gidan ba sai na fito tsakar gida. Tana bakin kicin ta yi min wani ƙayataccen murmushi ta ce, amarya ba kya laifi ko kin kashe 'ya'yan mai gida. Na yi ƙasa da kaina na ce anti ina kwana. Har yanzu dai murmushin na nan akan fuskarta ta amsa da lafiya ƙalau. Kin ga makarar tashi na yi shi yasa ban kai miki karin kumallo ba, ga kuma yara za su je makaranta sai hidima ta yi min yawa. Ta faɗa tana ƙoƙarin shigewa kicin ɗin. Na ce ayya ai babu komai. Kwano ta fito da shi a hannunta ta miƙo min ta ce gashi sai ki karya ko? Na juya na shiga cikin ɗakin da shi na zauna a falo, na buɗe kwanon na fara cin abinci na. Duk da dai ina tunanin ina ango ya shiga, gashi yayi nisan kiwo.
Ba ni da ko labarinsa. Can sai ga uwar gida ta shigo ɗakin ta ce, zuwa na yi na karɓi kwanon. Na miƙa mata kwanon abincin da ban wani iya ci sosai ba, duk saboda tunanin halin da mijina yake ciki. Tamkar wata shiga zuciyata sai ta ce, ango yana lafiya ƙalau, da zai fita ya ce na sanar da ke ya fita don baya so ya tashe ki. Ƙuri na yi mata da ido ina sauraron wannan saƙo nata mai kama da bugun guduma a kai. San ban yi ƙoƙarin cewa wani abu ba, sai gyaɗa kai da na yi, ta ɗauki kwanonta ta tafi. Jim kaɗan sai ta dawo ta ce, "Amarya, dama maƙwabtanmu ne suke son shigowa su gaishe ki idan babu damuwa." Na amsa mata da babu komai, su shigo mana. Kasancewar gidan akwai 'yan haya a ciki. Sai ga su sun shigo. Mata huɗu ne suka zauna a kan kujera kafin aka fara gaishe-gaishe. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Titi, ina fatan za ki riƙe amana." Wadda aka kira da Titi ta amsa, wadda kuma ba kowa ba ce sai uwar gidana. Abin da ya zama dole riƙe amana, ai duk wanda ya ce yana son mijinka babban masoyinka ne. Shiru nai ina sauraron hirar da suke yi, wata daga cikinsu ta ce, "Ki saki jikinki don mu nan duka ‘yan uwa ne, kuma yanda Titi ta karɓe ki da zuciya ɗaya, haka mu ma za mu zauna da ke da zuciya ɗaya." Na gyaɗa kai na ce, "Insha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Suka amsa da amin kafin suka ci gaba da hira wadda san ban yi yunƙurin saka musu baki ba. Haka suka riƙa fita ɗaya bayan ɗaya, sai yayi saura daga ni sai Titi. Ita ma miƙewa tsaye ta yi ta ce, "Kin ga mun tarar da ɗakin ki tsaf, gashi mun saka mai dauɗa, bari na bar ki ko kin samu ki ɗan kimtsa ko?" Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin, ni kuma na shiga shara. Sai da na share na goge kafin na saka turaren wuta. Na yi wanka na ɗauro alwalar sallar azahar don lokacin ta tuni ya gabato. Sai da na shafe kwanaki 3 ban saka Sufiyan a idona ba. Takaici da haushi sun taru sun yi min yawa a wuya. Na rasa abin da yake min daɗi. Musamman ma idan na tuna ko muryarsa san bana ji, ban san ina yake kwana ba, ban kuma san lokacin da yake tafiyarsa ba. Sai dai fa kullum idan na tashi zan tarar da saƙonsa a wajen Titi tamkar yadda ya saba a kullum. Ni kuwa ina tsoron yi mata tambayar ina yake zuwa, ta bani amsar da kan iya hana ni bacci, sai kawai na haƙura na zuba wa sarautar Allah idanu. Har na shafe sati ɗaya da kwana 2, wata rana ta shigo ɗakina da sallama ta ce, "Ai kuwa dai Zulfa, ina ga yanzu baƙunta ta ƙare, kin zama 'yar gida." Na gyaɗa kai na ce, "Haka ne anti." Ta yi murmushin da ta saba ta ce, "To kin ga kuwa tunda dai baƙunci ya ƙare yau za ki karɓi girki. Kwana 2 za mu riƙa yi." Na amsa da to anti, babu matsala, yau ɗin me za a dafa? Shiru ta yi na ɗan wani lokaci kafin ta ce, "Kin ga na kasa tuna abin da za a dafa ɗin ma, kawai dai ki yi dukkan abin da kike so, akwai komai a kicin, sannan jibi da safe sai ki yi breakfast kafin ki ajiye girki. Kamar dai yau, kin ga baki yi karin kumallo ba." Na amsa mata da to na fahimta kuma za a yi yanda kika ce insha Allah. Sai ta fice daga ɗakin. Ni kuwa ɗakina na fito na nufi kicin inda na yi abincin rana da kuma na dare. Ganin na karɓi girki sai kawai na shiga ɗaki na yi wanka na tsara ado. Ina jiran wai ango har ƙarfe 11 na dare yayi amma shiru bai shigo ba. Ina a kicin zaune sai na ji motsi a falo. Na miƙe na fito a tsammani na ko shi angon ne. Sai dai ga mamaki na sai na ga Titi ce ke ƙoƙarin kwashe kwanukan abincin. Ta kalle ni ta ce, "Ikon Allah, ai na yi tsammanin kin yi barci ashe idon ki biyu." Na gyaɗa kai na ce, "Ido na biyu. Menene za a yi da waɗannan kwanukan?" Ba tare da wani jinkiri ba ta amsa min da faɗin, "Mai gidan za a kai wa abinci." Ido na zaro na ce, "A kai masa abinci kuma ba zai iya shigowa nan ya ci ba?" Sai ta girgiza kai ta ce, "Shi ne ya buƙaci na kwaso kwanukan na kai masa can." Tsayawa ne ina kallon ta na ce, "Amma me yasa zai yi haka?" Shiru ta yi kafin ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma ga dukkan alamu ya ce baya son zama a wannan ɗakin ne." Gabana ne ya faɗi, nan take kuma na ji wata irin zufa na ƙoƙarin jiƙa min jiki. Ban ma yi yunƙurin hana ta tafiya da kwanukan ba, haka kuwa ta fice da kwanukan ta jera su a kan tire. Ƙafafuna ne suka yi nauyi, sai na zube a kansu na kuma sauke ajiyar zuciya, wanda takaici ya hana hawayen masu zubo daga idanuna. Shiru na ina nazari a wajen na ma rasa abin da ke yi min daɗi, sai kawai na yanke shawarar tashi na ɗauro alwala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.